To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da sauraron mu a tasha mai albarka. Tirƙashi babbar 'yarsa, wato Ɗahiru Bauchi, guda daga cikin 'ya'yan Ɗahiru Bauchi, ta fito ta faɗi wasu maganganu bayan da ta ji mutuwar mahaifin nata. Hakan ne ya saka manya-manyan jami'ai suke cewa kanta ba ƙwaƙwalwa ba, ya zama dole a duba ƙwaƙwalwarta ko kuma akwai wani abu da yake cikin damun kanta. Don jin abubuwan da ya fito daga bakinta kuma abubuwan da jama'a suka da malamai suka yi haɗaka za a yi zama a kanta, abin ya girgiza al'umma, kuma ni ma da kaina abin ya girgiza ni. Hakan ne ya saka ta ce mahaifin nata shi ya tsora su a wannan system, ma'ana shi ya saka su a wannan tsari lokacin da ya fara girmansa ma bai kai iwar haka ba. To masu saurare, ku ƙara gyara zama tsaf domin ku ji abin da wannan cikakken bidiyo ya ƙunsa. Idan to masu sauraron mu a tasha mai albarka, kada ku manta, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Abin da ya sa tashar nan ake jinjina mata kuma ta samu shaida kuma ta sami yabo a duniya ba komai ba ne, saboda tasha ce mai kawo gaskiya da gaskiya, wai in ji Bahaushe ya ce malam ya sai malam. Hakan ne ya saka ake mata inkari da tasha ingantacciya, ma'ana tasha amintacciya, tashar da ta yi fice a duniya ko kuma a ce ta yi fice a ma ƙasashe baki ɗaya. Manya-manyan jigajigan Ƙadiriya sun fito sun yi Allah da kuma sun ce ƙaryata, sun fito sun ƙaryata 'yan gidan Ɗahiru Bauchi akan waɗannan maganganun da ta fito ta faɗa, take cewa mahaifinta ne ɗora ta a wannan tsari kuma mahaifin nasu shi ya ɗora su akan system ɗin. Na san masu kallon mu kuma masu sauraron mu wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi aƙalla ba ƙasar ba 'ya'yansa waɗanda suke are sun kai ƙwaya 30. Wannan za a iya kiranta da babbar 'yarsa saboda ita a mata ita ce babba, amma kuma a maza akwai na gabanta. Ta fito ta faɗi wasu abubuwa da take faɗa da ƙarfinta kuma da izza, take cewa akwai wani salati da mahaifinsu yake yi kuma in koya musu shi, yake cewa idan ba shi da lafiya ko kuma idan sun ga alamun zai mutu su dinga yi masa. Hakan ne ya saka mahaifiyarsu ta dinga wa mahaifinsu wannan salati. Ta ce tun da ta ji bai motsi ba kuma ta ji bai nuna wani karsashi a cikin ransa da zuciyarsa ba, ta tabbatar da fa mala'ika Azra'ilu ya zo kansa, ma'ana ta san kwanansa ya ƙare. Mahaifiyar tasu ta ce tun da ta fara ce masa Allahumma salli ala al-fatih ma ughliqa wal khatim ma sabaqa nasir haqqa bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala haqqi haqqa qadri wa miqdaril al-qadir. Wannan salatin kowa san dai baƙadire ne kai, dole kana da lazimtar yinsa musamman juma'a juma'a, amma ta ga mai gidan nata ko motsi baya.